Sani cewa shi aure addini ne, ibada ne, kuma aure umarnin Allah ne. Wani baya iya zuwa ya yi tampering da umarnin Allah, wani baya zuwa ya canja umarnin Allah, ko ɗa ko uba ko ƙani ko yaya ko dangi ko malami ko ma waye. Ƙur'ani ya yi ta magana akan aure, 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 aure addini ne. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Umarni ne na Allah ya ba da labari, shi ya halicci maza ya halicci mata, kuma ya ce namiji ya je ya auri mace don ya samu kwanciyar hankali. Kai yanzu baka da hankali ka hana ubanka samun kwanciyar hankali? Yanzu kai har ka kai da zaka hana ubanka aure? Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Ku aura abin da ya muku daɗi, ku auri abin da kuke so na mata. Biyu ma Allah ya ce a fara biyu ba ɗaya ba, ayi uku ayi huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Wanda ya ga ba zai iya yin adalci ba ne a ce ya riƙe ƙwaya ɗaya, amma zama da mace ɗaya ma ai larura ne ai. Ku yi haƙuri fa. Yawwa, kun san shi baƙo baya rurrufawa. Yawwa, wata yanzu har gabanta ya faɗi, an ce zama da mace ɗaya larura ne. Ki je ki ta addu'a Allah ya sa ki danne shi kar ya ƙara. Don haka wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, haɗari ne ‘ya'ya su zama suna tasarrufi akan al'amuran iyayensu. Yanzu misalin mahaifiyarka, ubanka ya mutu ya batta, baka san ya take ba, baka san buƙatar ta ba, baka san larurar ta ba. Kawai ku zo ku yi meeting ku haɗa kai ku hana ƴar ku mahaifiyar ku aure? Ai ba ku isa ba. Ke ɗin uwa ki sani cewa ɗanki ba yi da hakkin da zai hana ki aure, bai isa ba. Lokacin da kika auri babansa kin nemi shawararsa ne? Akwai matar da ta nemi shawarar ubansu, uban 'ya'yanta kafin ta auri uban? To yaya yanzu zai hana ki ki yi wani aure? Da haka wannan al'ada ce mara kyau. Balma a shari'a ya halatta ɗa ya aurar da uwarsa, ya je ya wuce mata gaba, a neme ta ya bayar da ita, ya zama waliyin uwarsa. Da haka wannan ɗabi'ar mun ga tana yaɗuwa a wurare da yawa, ba wai sai a nan Borno ba, a da yawa garurruka malam. Abu ne da ya kamata a yaƙe shi. Ko kaga yara sun yi meeting, mu wallahi yanzu babanmu ba zai ƙara aure ba saboda kaza kaza, mamanmu kaza. Kun isa? Wani kuma da uwar sai su yi meeting su ce baba ka gama aure. Wallahi ba ku isa ba. Akwai wanda ya zo ya same ni yake ce min ya je ya ƙara aure, 'ya'yansa sun zo sun tattara shi sun ce ya haɗa kayansa ya fita ya bar musu gidan, ya je can ɗakin amaryarsa ya je ya zauna. Amaryar tana da wani gida ne, wai wannan gidan wai uwarsu ta cinye su sun cinye. Ya ce Allah da iko ban mutu ba a ci gado na. Haba da Allah. Da haka ba addini ba ne, ba shari'a ba ne, al'ada ne, gargajiya ne. ‘Ya'ya su hana uwarsu ƙara aure don ubansu ya mutu. Ko kuma wasu ma abin da suke yi, idan uban ya fi ƙarfin su ya yi aure, sai su ce to kuma ba a isa a shiga ɗakin mahaifiyarsu ba. Wai ba zai yi ubansu ya auro wata ya sa ta a ɗakin mahaifiyarsu ba, wai sai dai a bar wannan ɗakin mahaifiyarsu, wai aljanu su yi ta kwana a ciki. Tunda ba ta nan tana kabari, ma'ana tana kabari ma tana mulkin ɗakinta. Wannan sai dai in an samu uban shine gashi gashi nan bai da fawa bai da ƙarfi, amma bai kamata 'ya'yanka su zo su saka a gaba su gaya maka wannan kuma ka yadda ba. Gidanka ne, kai ne mai mulki, kai ne ubansu, kai kake da iko, to kar a yadda a hana ka. Da haka kar wani ya ɗauka wannan abun addini ne ko tausayin uwa ne ko kishin uwa ne ko na makamancin wannan. Ke kuma in kika kuskure kika zauna ba ke aure ba, 'ya'yanki sun hana ki aure, ke ka je wa kanki. Amma malam, idan ana dukan mane ne ake cewa jaki a kula da taiki. Akwai kuma gaskiya matar da ya kamata ita kuma a ba ta shawara, ita kuma kar ta ƙara auren a wannan yanayi. Me shi kuma? Yanzu misalin matar da mijinta ya mutu, ya tafi ya bar mata yara 'yan mata ƙanana, ko ya bar mata yara ƙanana, shikenan sai ta zo ta je ta tsallaka ta je ta sake sabon aure, kuma shi wannan mijin ba zai kula da yaran ba, to ina za a kai su? Ni gaskiya na ba da shawarar cewa idan mace mijinta ya bar mata musamman yara 'yan mata suna buƙatar kulawa, gaskiya ki haƙura da sha'awarki da buƙatar ki, ki ɗan raka yaran nan su ɗan kammala makaranta a aurar da su, sannan ki je ki aure. In ko ba haka ba, mijinki ya baki dama ki zauna a gidan 'ya'yanki kina kula da su, yana zuwa ɗauki kwarinka.
Amma a zo a ɗauke ki, kina da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, da 'yan ƙanana muri-muri, da kuma 'yan mata masu tasowa, 'yan junior secondary school za su ga senior, ba ƙanwar uwa da za ta riƙe su, babu kishiyar uwa da za ta riƙe su, babu matar ɗa da za ta riƙe, ba kowa. Kawai sai a bar yara wai da su da 'yan yayyin su, wai suna dafa abinci suna cike, kuma kin je kina jin daɗin aure. Wani aure za ki je ki yi ki ji daɗi kin bar 'ya'yanki a zube a wannan wuri? Da haka gaskiya irin wannan ya kamata ta tsaya ta kula da 'ya'yanta, ta tsaya ta kula da 'ya'yanta. Ana samun matsalolin barin 'ya'ya, ubansu ya mutu, uwa ta je ta gaggauta saboda jaraba da sha'awa, ta je ta ƙara aure. Waɗannan yaran duk su zama mazinata, su zama masu sace-sace, su zama masu ɗauke-ɗauke. Aurenki ma ya mutu, kin tafi kin bar 'yarki ko 'ya'yanki mata a hannun kishiya, ta san lalace, kishiya ta lalata miki 'ya'ya, abokiyar zama ta lalata miki 'ya'ya. Ballantana kuma ubansu ya mutu, ki tsallaka saboda sha'awar aure ki je ki ƙara aure ki da baki bar su ba a hannun kowa ba. Kakarki ma, kakarsu ma ba za ta iya riƙe su ba. Kuma haɗari ne barin yara uwa ɗaya uba ɗaya maza da mata a gida, wai a ce wai za a je aure, wai ai akwai yayyen su maza. Yanzu mun samu case, yayye maza suna neman ƙannen su ƴan mata. Ku raba tsakaninsu, ku shiga tsakaninsu, ku daina haɗa su banɗaki suna amfani da banɗaki wuri guda. A sa hijabi tsakaninsu. Zamani ya canja, dole mu farka. Idan kiɗa ya canja, rawa sai ya canja. Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, mai tambaya na gaba take cewa ita ce ta yi karatu secondary school kuma ta kammala, alhamdulillah, ta samu sakamako mai kyau. A dalilin sakamako mai kyau da ta samu har ta samu ainihin scholarship na ta je ta yi karatu. Tana da sha'awar ta yi karatu, amma iyayen da kuma sun ce a'a, su aure za su mata. Allah shiga mata malam, wani shawari za ka bata a nan?
Abu na farko, ya kamata a gane wani karatun take so za ta yi. Akwai karatun da muke da tsananin bukatarsa mata su je su yi mana shi, karatun likitanci, karatun nursing, karatun midwifery, ta yi specializing, ta zama consultant doctor. Mu huta da wulakancin da muke girba a asibitoci. Mace ta je namiji yana karɓan haihuwarta, mace ta je namiji yana mata scanning, mace ta je namiji yana duba infection da ya kama al'aurarta. Muna so mu samu mata malamai likitoci. To wannan ya kamata ta yi convincing babanta ya ba ta dama ta je ta yi karatu, karatun likitanci. Akwai wasu karatukan ma da ba lokaci da ba zan iya bada misalansu ba. To idan uban ya dage ya ce a'a, to sai ki dawo kan mijin da zai aure ki, ki ce to za mu yi aure, amma ina so ka bani dama, tunda muna da jami'a, muna da kwaleji, ina so zan yi aure. Kana so na? Eh. To ka so abin da nake so. Na yi maka alkawari zan riƙe amanar hijabi, zan riƙe amanar aure. Na yi alkawari ba za ka ganni da lalata ba. Na yi alkawari ba zan ci amanar aure ba. Ka bani dama in je ne karatu don in taimaki al'umma. Wallahi, wallahi ina gaya muku, dole ne sai mun canja tsarin tafiyar mu. Na sha faɗa ina maimaita, wallahi akwai karatun da muna buƙatar mu bar yaran nan 'yan mata su je su karanto mana. Yanzu muna zaune kawai sai mu zo mu aurar da 'ya'yanmu su je gida su zauna su ta haihuwa, amma kuma sai a je a ɗauko mana ƙabila a kawo mana asibiti tana kashe mana yaya. Yanzu da yawa asibitoci waɗanda ƙabilu ne ba musulmi ba, idan mace ta zo haihuwa sai ta kashe ta ko ta kashe ɗan. Akwai matar da da kanta kabila ce ta je ta gaya wani ma'aikaci, ta ce wallahi ban san 'ya'ya jarirai nawa na kashe ba, kuma ƙungiyar mu ce, ba musulma ba, ta ce ƙungiyar su ce ta turo su, ta zo ta turo ta ta zo ta yi aiki a wani asibiti. Ta ce ban san adadin mata masu haihuwa nawa na kashe ba. Mace za ta zo tana naƙudar haihuwa, in matse in hana haihuwar, ko ɗan ya mutu ko ita ta mutu. Allurai ko na guba da sai sa musu bila adadin. Wannan da kanta take faɗa. Saboda ƙasa irin Najeriya ta lalace, ba mu da kishi. Ya za mu yi mu zo mu rinka barin 'ya'yanmu suna tafiya ga aikin da za su yi, ba su kai aiki ba? Dole ne mu je mu yaye wannan bakin cikin. Ya zan zo mutum da addininka da gemunka da ustazancinka, kawai sai ka zo ka yi matarka, kana ji kana gani, wallahi wani arne zai kwantar da ita, shi zai duba ta. Yanzu wannan larura ne? Ba za ku gyara ba? Ga yara mata masu tsoron Allah, masu hijabi, masu niƙabi. Yanzu test test da scanning scanning, yanzu nan za ku iya ga mun scanning nawa mata suke yi? Akwai scanning ɗin da ake a al'aura, akwai scanning ɗin da ake a maman mace, akwai scanning ɗin da a cibiyar mace za a yi, akwai kaza. Gidajen scanning wanda mata ne zalla suke a garin nan guda nawa ne? Sai mace ta gama saka niƙabinta da hijabinta da komai, in ta zo za a yi mata scanning, sai ta je ta yaye wa namiji, sai ya zo ya duba, sai a ce ai larura ne. To ba larura ba ne ku sa su je su yi karatun don su daina wannan abun? Saboda Allah, yara ƙanana 'yan mata za mu ɗauka albashin 20,000, 25,000, su je su yi wa mata zalla scanning, ko su yi aikin nursing su kula da mata, ko su yi aikin asibiti su zo suna yi wa mata tiyata suna kaza. Haba dan Allah, Yanzu haihuwa, ko akuya ce ta zo haihuwa, a ce namiji ne zai je ya ganta, ai ba daɗin gani, ballantana mace. Ki duba yadda haihuwa take yi, wasu su yi kashi, wasu su yi tusa, wasu su yi gudawa, duk a gaban namiji. Haba da Allah. Da haka ni ina ba da shawara, lalle iyaye su kula. Akwai karatun da ba larura ba ne tabbas, sai a haƙura a yi aure, a je a ci gaba ana yin auren, a yi karatun. Idan kuma uban ya makale ya ce a'a, aure za a yi, to ki je ki shahada, ki je ki auren, Allah sa albarka. Wata rana wata yar ki ta yi, kya sa yar ki ta yi karatun. A yi bi uba, kar a saba uba.
Alhamdulillah, amma Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ƙarshe da zamu karanta malam, mai tambaya take cewa, malam, ka yi bayani sosai, ka ji hankalin iyaye mata akan tarbiyya da kuma musamman ma abin da shafi sa hijabi da sauransu. Sai take cewa, to malam, ina kuma ga iyaye mata da su ne suke sa ƴaƴansu mata son na gele? In ta zo ta ce, ke za ki sa hijabi, ki zo ki sa gele, saboda in kina sa hijabi wa ma zai ganki ce zai aura. Allah subhanahu wa ta'ala, me za ka ce a irin wannan iyaye kuma?
Wallahi Allah shine shaida, a zuwan mu Damaturu, na so ne wata lacca musamman mai zaman kanta, da'awar cewa hijabi yana hana aure, da'awar cewa hijabi yana hana mata su samu samari, da'awar cewa hijabi yana hana a gane bazawara. Ina da lacca mai zaman kanta akan wannan, amma babu lokaci. Ina so ku gane cewa wannan wani mugun tunani ne da maƙiya Allah suka jefo mana shi, kuma ya fara tasiri a cikinmu, ya penetrating, ya shiga cikinmu. Wannan magana gaskiya ne. Yau uwa da kanta take ƙwace hijabi a hannun yarta budurwa. Zo ki kawo hijabin na, yar banza, ki zo kina tafiya a lulluɓe, a ɗauka wata matar aure ne, shekarun ki kaza da aure. Iyayen suke sa yara suna watsa gyale. Malam Kyari, kana ta wa'azi, kana cewa sa iyayen zaka fara duka tukunna. Suna da matsala saboda duhun kai da rashin wayewa. Waye gaya miki? To yanzu ma an fi son masu hijabin. Duk wanda ya zo neman yarinya ya ga gyale take rataya, za a ce kai, wannan yar duniya ce. Da haka ba haka ba ne, saba wa Qur'ani ne, cin karo ne da tarbiyyar da manzon Allah ya mana da sahabbai da matan sahabbai, kuma wani ra'ayi ne aka kawo mana shi, ake cusa mana shi dan a yaƙi tarbiyyar mu, a yaƙi addinin mu. Daga nan kuma za su ce ku daina saka dan kwali. Eh, a ce ai bambancin mai aure da mara aure shine rashin saka dan kwali. Daga nan kuma za ku rinka yawo, kuna yawo da dangalallen siket ko da dangalallen wando ko da matsatsan kaya. Duka wannan abun insha Allah ta'ala za mu faɗakar, kuma za mu yi wa'azi, za mu yi mutane bayani dalla dalla da misalai da dalilai. Amma wannan ra'ayin ra'ayi ne na banza, ba ra'ayin ƙwarai ba ne ba. Iyaye mata da kuke lazumta wa 'ya'yanku su daina saka hijabi, ku sani kuna faɗa da abin da Allah ya ce a yi. Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Haka Qur'ani ya ce. Ke kuma yau kin ce a cire, kar a saka hijabi, a saka gyale, a bayyana tsiraici. Zaki iya faɗa da Allah da manzon Allah? Wallahi baki isa ba.
Allah ya saka da kai. Sai saƙonni na neman addu'a musamman wanda ba su da lafiya, kuma wanda suke cikin halin kunci, musamman a wajen gidajen auratayya, da kuma dai wanda ba wanda aka musu da suna suna buƙatar wani malamin da da zuwa kuma wasu addu'a na musamman. Allah ya saka da kai.
To insha Allah za a rufe da addu'a, duk wanda zai rufe da addu'a insha Allah za a ci gaba. Idan an zo za a shigar da waɗannan bukatun gaba ki ɗaya. Ni ma kuma ina cikin mota zan ce amin. A yanzu haka akwai wata makaranta irin wannan, ɗalibai suna nan suna zaune tun da safe suka zo suna ta jira na, ana ta buga waya, kuma musu alƙawari za mu je. So muna ba da haƙuri da Allah a taimaka a mana afuwa don mu samu mu je mu sauke wannan nauyi.
Allah ya saka da.